Bayan hukuncin da ECOWAS ta yanke na tura sojoji jamhuriyar Nijar ga sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum, wanda suka gudanar da taron koli a ranar Alhamis kuma suka sanar da hukuncin, muddin idan hanyar diflomasiyya ya ci tura na dawo da hamɓararren shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa hafsoshin tsaron ECOWAS sun ɗage zaman da za su yi a kan Nijar na tattauna batun yadda za a tura sojoji zuwa jamhuriyar Nijar, wato yau Asabar 12 ga watan Agustan shekarar 2023. Sannan kuma za ka ji mu da cewa Burkina Faso za ta aika wa Nijar kayan abinci a inda ECOWAS ta ƙaƙaba mata wato takunkumin kasuwanci na hana shiga da kaya zuwa jamhuriyar ta Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. An ɗage taron da manyan hafsoshin sojojin Afirka ta Yamma suka shirya yi don tattauna batun juyin mulkin Nijar. Tun da farko an sa ran taron, wanda ƙungiyar ECOWAS mai raya tattalin arzikin ƙasashe na yammacin Afirka ta kira, za a yi shi ne a Accra, babban birnin ƙasar Ghana a yau Asabar. Babu wani dalili da aka bayar game da ɗage taron. A ranar Alhamis, ECOWAS ta bayar da umarnin cewa dakarun ƙungiyarsu su kasance cikin shirin don dawo da mulkin farar hula a jamhuriyar ta Nijar. Shugaban mulkin soja Abdurrahmani Tchiani, wanda ya ƙwace mulki a ranar 26 ga watan Yuli, ya kafe cewa duk ƙasar da ta kai musu hari za su kare kansu da kuma ƙasarsu ta haihuwa. Sannan kuma Burkina Faso za ta aika wa Nijar kayan abinci. Gwamnatin Burkina Faso ta ce za ta aikewa da makwabciyarta Nijar hatsi, kamar yadda rahoton Rediyo Omega ya bayyana. Wata sanarwa da ma'aikatar ci gaban kasuwanci ta ƙasar ta fitar a ranar Juma'a ta ce za a aika wa Nijar gero da masara da kuma dawa da sauransu. Yunƙurin na zuwa ne yayin da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar takunkumin kasuwanci da na tattalin arziki sakamakon juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ƙarshen watan Yuli. Duk da cewa Burkina Faso memba ce a ECOWAS, bata bi umarnin ƙungiyar ba ta raya tattalin arzikin yammacin Afirka saboda ita ma tana cikin takunkumai na juyin mulki. Sanarwar ta kuma yi kira ga 'yan kasuwar da ke da sha'awar safarar kayan abinci su tuntuɓi hukumomin da suka dace don isar da kayan zuwa jamhuriyar ta Nijar. Burkina Faso da Mali da Gini dukkaninsu mambobin ECOWAS ne da aka ƙaƙabawa wato takunkumi saboda juyin mulki, sun sanar da cewa za su goyi bayan sojojin mulkin Nijar idan har ƙungiyar ko kuma dakaru suka shiga ƙasar ta Nijar domin kai musu hari. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Sannan kuma muna ƙara godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode bisa.